وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'ad, masu sauraro da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirye-shirye a tashar Wisal ta Hausa, shirye-shirye waɗanda muke gabatar da hukunce-hukunce waɗanda suka shafi mata musulmai. A darasin da suka gabata mun yi bayani akan abubuwan da suke taimakawa wajen a samu aure ingantacce wanda ma'aurata guda biyu za su ji daɗi. A yau kuma insha Allahu ta'ala za mu yi bayani akan matsalolin aure da kuma abubuwan da suke kawo mushkiloli tsakanin ma'aurata guda biyu. Mun kasa waɗannan matsaloli zuwa gida uku. Na farko, akwai matsalolin aure waɗanda suke faruwa tsakanin mata da miji. Na biyu, akwai matsalolin aure waɗanda suke faruwa tsakanin kishiyoyi. Na uku, akwai matsalolin aure waɗanda suke haddasa matsaloli tsakanin uwan miji da kuma matar ɗanta. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya yadda, za mu fara da matsalolin aure waɗanda suke da alaƙa da mata da miji. A duk lokacin da mutum ya yi aure yana buƙatar ya samu natsuwa, yana buƙatar ya samu jin daɗi. Kamar yadda hakan yana daga cikin manufofin yin aure, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Yana daga cikin ayoyin Allah, yana daga cikin alamomin ƙudurar Allah shine ya halatta muku mata daga kawunanku. Saboda me? Sai Allah yake cewa litaskunu ilaiha, ba don wani abu ba illa domin ku natsu zuwa gare su. Kaga duk auren da aka yi shi babu natsuwa to ya saba wa asalin aure. Sai dai akwai wasu matsaloli waɗanda suke jawo ya zama wannan natsuwar da ake fata a aure sai ta zama cewa ba a same ta yadda ake tunani ba. Za mu faɗi wasu daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama. Abu na farko a iya nazarina da yake kawo matsaloli tsakanin ma'aurata, abu na farko shine rashin nuna gaskiya, ma'ana rashin yin auren gaskiya da gaskiya a lokacin da mutum ya je neman aure. Za ka ga mutum a lokacin da ya je yana neman mace, akwai wasu ma za ka ga cewa hatta ma kayan da za su sa arowa suke yi. Idan zai je zai aro mota ya tafi wajen budurwarsa, saboda haka sai ta dinga zaton cewa wannan shine matsayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye shi a kai. Wani kuma za ka ga idan ya je ya dinga ba ta labari, ya dinga cewa ai yau ya je London ko kuma jibi zai je kaza. Saboda haka wannan sai ka ga cewa ai wannan sai ya jawo ya ga macen ta dinga ganin cewa shi haka yana da girma, yana da daraja. Kai har akwai wani lokaci ma za ka ga wani yakan yi ƙarya wacce take kwata-kwata ma ba ta ma da asali, kuma ba kuskure ce ma mai hankali zai iya gano kuskuren cikin sauƙi. Duk lokacin da mutum zai aure yana da kyau ya fito wa matarsa a iya matsayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye shi. Wasu ma suna ganin idan zai yiwu yana da kyau ka fito wa matarka a ƙasa da matsayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye ka, saboda wannan zai taimaka a lokacin da kuka yi aure sai ku samu zaman lafiya. Duk abin da kai mata, musamman idan ya zama cewa ya wuce zatanta, to wannan sai ya sa ta girmama ka yadda ya kamata. Za a ga cewa hatta idan aka zo neman aure, za a ga cewa mutum irin kyautar da yake yi wa matarsa wacce zai aura wani lokacin ta wuce ƙarfinsa. Wani lokacin kuma idan aka zo haɗa kayan aure, za ka ga wani ba zai tsaya iya gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye shi ba, a'a, zai je ya dinga Neman rance wanda dole sai ya yi kayan auren da zai burge sama da matsayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye shi, sama da matsayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye shi. Idan muka duba tarihin sahabbai, za mu ga irin yadda sahabbai suke yin auren gaskiya da gaskiya. Daga cikin misalai akan haka shine wata mace ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da ta zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai take nuna cewa tana son shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kalle ta, sai ya dukufar da kai, ma'ana ya nuna cewa ba shi da wata buƙata a tattare da ita. Sai wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa da shi, idan ba ka da wata buƙata a tattare da ita, to ni ina santa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da cewa ya je ya samu wani abu. Sai yake nuna cewa ba shi da wani abu sai dai kawai bargonsa. Shi kuma wannan bargon, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga idan ya raba gida biyu to ba zai ishe su ba, ma'ana ba zai ishe ta ya kuma ishe shi ba. Saboda haka ba a shi wannan bargon ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, iltamis walau khataman min hadidin, ka je ka kawo wani abu ko da zobe ne na bakin ƙarfe. Mutumin nan ya je ya waba, ya waba, ya waba, bai samu komai ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake tambayar shi, shin ka haddace wasu daga cikin surorin Ƙur'ani? Sai ya ce, na haddace sura kaza, na haddace sura kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, aura maka ita da abin da ka haddace na Alƙur'ani. Kaga yanzu irin wannan aure wanda aka yi shi gaskiya da gaskiya, ta san matsayin mijin, ko zobe na bakin ƙarfe ba shi da shi wanda zai bata, to zai yi wahala kaga an samu wasu matsalolin aure na yau da kullum. Don haka wannan sai yasa sai a samu zaman lafiya da kuma jin daɗi. Wani misali na biyu wanda zai ƙara taimakawa wajen mu fahimci cewa duk lokacin da aka yi auren gaskiya da gaskiya tsakanin ma'aurata, wannan yana kawo danƙon zumunci, yana kawo auren ya zama cewa ya tabbata kuma ya kai sama da lokacin da ake tunani, shine akwai a kissar da muka kawo a darasin da ya gabata, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin wani baƙo. Lokacin da ya yi wannan baƙon, sai ya ke neman inda zai ajiye shi ko kuma yake neman abin da zai bashi na gara ta baƙunta. Sai ya aika wajen matayensa guda tara gaba ɗayansu, ya tambaye su akan shin suna da wani abu da za su iya ba wa wannan baƙon. Gaba ɗaya matayen nan guda tara kowace ta ce ba ta da wani abu sai ruwa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shelanta a cikin sahabbansa, shin akwai wanda zai iya ɗaukar a wannan baƙon domin ya je da shi gidansa ya ciyar da shi? Sai wani sahabi sai ya ɗaga hannu ya ce zai tafi da wannan baƙon. Ya tafi da wannan baƙon gida. Da ya tafi da shi gida, sai ya samu abincin da ya rage abinci ne da bai wuce na mutum ɗaya ba, kuma yaransa ma su ma ba su ci abinci ba. Sannan ga shi shi da matarsa duk ba su ci abinci ba, saboda sun riga sun yi auren gaskiya da gaskiya. Sai yake cewa da matan nan tasa, yanzu yadda za a yi, ta kawo wannan abincin, kafin nan kuma ta yi ƙoƙari ta sanya yaransu su yi bacci. Bayan nan sai ta kawo abinci. Idan ta kawo abincin, sai ta ajiye shi a tsakiyarsu. Idan ta yi kamar za su fara cin wannan abincin, sai ta je ta yi kamar za ta gyara fitilla, sai ta kashe fitilar. Saboda me? Saboda idan suka ci abincin nan su duka ukun, ba zai ishe su ba. Idan bakon nan kuma ya ga ba sa cin abincin nan, to ba zai ci ba. Saboda haka ta yi kuwa, ta bi umarnin mijinta, ta yi kamar za ta gyara fitila, sai ta kashe ta. Bakon nan ya dinga cin abinci har ya ƙoshi, duk a zatansa tare suke cin abinci da wannan a wanda ya karɓi garar tasa. Don haka washe gari Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi masa wahayi, yake cewa da wannan mutumin, laqad ajiballahu bi sani'ikuma bi dhayfikum albariha. Tabbas Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mamakin irin yadda kuka yi da baƙonku na jiya. A wata ruwayar, laqad dhahika Allahu bi sani'ikuma bi dhayfikum albariha. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi dariya akan irin yadda kuka yi mu'amala da baƙonku na jiya. Saboda haka kaga wannan daga cikin fa'idojin da za mu fahimta a cikin wannan kissa shine, in dai Ba dan sun yi aure na gaskiya da gaskiya ba, ba yadda za a yi abincin da bai wuce yara su ci ba, mutum ya zo da baƙo ya bashi, yaran su yi haƙuri, matar ta yi haƙuri. Idan yanzu ne kai wa wata matar haka, sai ta ce ai ba ita ta zo da yaran ba, a nan ta same su, kuma ta dinga ganin cewa ba ka son ta ne ko wani abu makamancin haka shi yasa kai mata haka. Matsala ta biyu daga cikin matsalolin da suke kawo mushkiloli a zamantakewa aure shine son duniya daga iyaye da kuma su matan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ba mu ka'ida tabbatacciya wacce idan da a ce za mu yi amfani da wannan ka'idar, to tabbas ba mu da matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi: idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan wanda kuka yarda da addininsa, kuka yarda da ɗabi'unsa ya zo muku, to ku aura masa. In ba haka ba kuma sai a samu fitina da kuma ɓanna wacce take mai girma. Don haka duk lokacin da iyaye suka gina auren 'yarsu a kan son duniya, wannan zai iya jawo matsaloli masu ɗimbin yawa. Akwai wani da ya zo yake bani wani labari a hutun nan da na je, yake cewa ya je yana neman aure, sai da neman auren ya yi nisa har ma aka yanke masa sadaki ya kawo, kawai sai uban yarinya sai ya zo sai ya dawo masa da kuɗinsa saboda wani ɗan majalisa ya shigo. To kaga wannan yana nuna cewa ba a kan soyayya ta Allah da Annabi aka gina auren ba, wanda kuma hakan yana jawo mushkiloli daban-daban. Duk lokacin da namiji ya san cewa mace ta gina san da take yi masa akan son duniya, wannan zai sa ba dole ne ya daraja ta yadda ya kamata ba. Wannan zai sa ba dole ne ya daraja iyayenta kamar yadda suke so ba. Saboda me? Saboda zai ga kamar sayar masa da ita suka yi. Akwai wanda ya je neman aure, shi kuma da aka tashi kawai sai aka ce ai ko keke ma ba shi da shi, saboda haka aka hana shi auren wannan yarinya. Duk lokacin da iyaye suka gina auren 'yarsu akan neman kuɗi da kuma son duniya, wannan zai sa ya zama cewa an samu mushkiloli a zamantakewa aure, kuma ba dole ne a samu abubuwa na haƙiƙa waɗanda ake buƙata a yanayin zaman auren ba. Yana daga cikin dalilai da kuma abubuwan da suke kawo mushkiloli tsakanin ma'aurata shine rashin kau da kai idan aka ga wani naƙasu. Babu yadda za a yi ka auri mace ka same ta 100%. Ba yadda za a yi ki auri namiji ki same shi 100%. Dole duk lokacin da kika samu namiji kika aure shi, dole sai kin ga ɗan wani abu da bai miki ba. To amma yaya ake yi? Ana tuna alkhairin mutum ne. Da'iman ana kula ne da maslaha rajiha wacce tafi ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisi: la yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Mumini baya kin mumina mace in kariha minha khuluqan, idan ya ki wata ɗabi'a daga tattare da ita, radiya minha akhara, to zai kuma yarda da wata ɗabi'ar daban. To zai kuma yarda da wata ɗabi'ar daban. Saboda haka da'iman yana da kyau ma'aurata su dinga kawar da kai. Idan kika ga wani naƙasu a tattare da mijinki, musamman naƙasin da ba dole ne ya gyaru ba, to yana da kyau ki kau da kai, musamman na halitta. Yana da kyau ki kau da kai ga wannan naƙasin, ki dinga tuna wasu alkhairan. Amma duk lokacin da ya zama cewa ba za ki tuna waɗannan naƙasin ba, ba za ki tuna alkhairai ba ta yadda za ki dinga kau da kai daga wannan naƙasun, to wannan zai taimaka sosai wajen a dinga samun rashin jituwa tsakanin ma'aurata. Yana daga cikin abubuwan da suke kawo matsaloli tsakanin ma'aurata shine idan miji bai kula da ƙawamarsa ba. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki ya sa miji ya zama shine a sama da matarsa, ya sa miji ya zama shine a sama da matarsa. Wannan kuma fifikon da zai samu yana samun sa ne da abubuwa guda biyu. Na farko shine akwai fifikon da Allah ya yi masa na asali. Na biyu shi kuma akwai fifiko wanda shine zai nemo wa kansa.
Wannan kuwa na biyun yana faruwa ne ta hanyar ciyar da dukiya. Na biyun yana faruwa ne ta hanyar ciyar da dukiya, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani: "Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim." Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa maza suna sama da mata saboda me? Saboda farko Allah ya riga ya fifita sashi akan sashi. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Allah ya fifita sashin su akan sashi, mana ya fifita sashin maza akan sashin mata. Wa bima anfaqu min amwalihim, sannan kuma da kuma abin da suke ciyarwa na dukiyarsu. Duk lokacin da ya zama cewa kana da mata amma baka bata bukatunta na yau da kullum, to ina tabbatar maka da cewa ba yadda za ka yi ka samu biyayya 100%, musamman idan kana da shi. Wannan kuwa idan baka da shi, wani lokacin za ka iya samun masu imani, masu kau da kai, masu dattako, su kau maka da kai kuma su ci gaba da maka biyayya. Amma dai wallahi musamman matan zamani, zai yi wahala, zai yi wuya ya zama cewa mace ba ka biya mata bukatunta yadda ya kamata kuma taimaka biyayya yadda kake tunani. Ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Abdulwahab Abdallah, yana cewa duk lokacin da matarka baka ba ta bukatunta yadda take so, to kai ma ka rage fawa, to kai ma ka rage fawa, dole ka rage fawa. Kakka ce dole duk abin da kake buƙata kai ma sai ka samu. Akwai wani kes ɗin aure da na taɓa zuwa rabawa. Akwai wani kes ɗin aure wanda na taɓa zuwa rabawa, wanda wannan kes ɗin ya ƙara fito min da wasu abubuwa waɗanda suke a fili. Wani ne ya auri mace, da ya aure ta ya zama cewa sadakin da zai bata bai bata wannan sadakin ba har ta haihu, bai bata wannan sadakin ba har ya zo ya sake ta. Saboda haka shine kawai sai ta tura masa 'yan daba, suka je suka kwatan mata wannan ɗinta, suka kwatan mata kuɗinta. Dama 'yan Kano ne, Kano kuma kun san da 'yan daba. Saboda haka ta sa 'yan daba suka je suka kwatan mata haƙƙinta. To ba wannan ne ya fi bani mamaki ba, shine lokacin da muka je za mu yi shari'a, akwai wasu haƙƙoƙinta da take bin shi, akwai wasu haƙoƙinta waɗanda take bin sa, waɗanda suka haɗa da abubuwan da ta kashe na zuwa asibiti wajen haihuwa. Saboda haka da na je sai na ce, yaya sunan wannan yaron? Yaya sunan wannan yaron? Sai take ce min sunansa Muhyiddin. Shi kuma kafin mu zo gidan ya ce min sunan yaron Muhammad. Sai na ce subhanallah, to ta yaya aka yi yaro kuma da suna biyu, kuma duk a sunan nakin ba laƙabi? Ke kin ce Muhyiddin, shi ya ce Muhammad, ta yaya aka yi haka? Ma'ana yaro ɗaya da suna biyu kuma duka a cikin sunayen babu laƙabi. Sai take cewa idan yana so a sa masa sunan da yake so to ya kara ragon suna. Subhanallah. To yana kusa da ni, saboda haka a taƙaice bai kawo ragon suna ba, don haka ba a sa wa yaron sunan da yake so ba. Kuma yanzu haka yaron yana tare da babarsa, ina kyautata zaton wannan sunan da uwar ta sa masa shine yake bin sa. Kuma gashi malamai sun fahimta a cikin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, da Allah Maɗaukakin Sarki ya danganta yaro izuwa babansa, ya danganta shi zuwa babansa a cikin wannan ayar da ya ce al mauludu lahu, kaga yana nuna cewa a haƙƙin sanya suna yana daga cikin haƙƙoƙin uba, kamar yadda wasu malamai suka fahimta a cikin wannan ayar. Da haka duk lokacin da mutum ya zama cewa baya ba wa matarsa haƙƙoƙinta yadda take tunani, to tabbas garanti ba yadda za a yi shi ma ya zama cewa ya samu biyayya yadda yake zato. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa istagni amman shi'ita takun nadhirahu, istagni amman shi'ita takun nadhirahu, wa ati man shi'ita takun amirahu, wahtaj ila man shi'ita takun asirahu. Ka wadata daga wanda ka so, zaka zama daidai da shi. Ka bawa wanda ka so, za ka zama shugabansa. Mana duk lokacin da kake bawa matarka kuɗi, To wallahi kake kuma wadata ta da abubuwan da take buƙata, to wannan zai taimaka ya zama cewa ka zama kana da daraja, kana da kima a wajen matarka, ta yadda za ta dinga baka kima a cikin rayuwarka. Amma kuma wahtaj ila man shi'ta takun asirahu, duk lokacin kuma da ya zama cewa ka buƙaci zuwa ga wani, to za ka zama a ƙasa da shi. Duk lokacin da matarka take cika kuɗin cefane, kake mata ƙwauro a kuɗin cefane, ba ka ba ta yadda ya kamata, to ina tabbatar maka wataran kai ma za ka ba da umarni a ƙibi. Yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen samun mushkiloli a zamantakewa aure shine rashin godiya. Ma'ana ya zama mace ba ta gode wa mijinta. Ya zama mace ba ta gode wa mijinta. Idan ya mata alkhairi ba za ta gode masa ba. Wannan zai sa miji ya zama baya samun ƙarfin gwiwa na mu'amala da matarsa. Baya samun ƙarfin gwiwa na mu'amala da matarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, na leƙa wuta sai na ga mafiya yawan 'yan wuta mata ne. Sai wata mace take tambaya, me yasa 'yan wuta mafiya yawan su mata ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa saboda suna butulci a zaman aure, saboda suna butulci a zaman aure kuma suna yawaita tsinuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za ka kyautata wa ɗaya daga cikinsu tsawon zamani, amma duk lokacin da ka ɗan yi mata wani abu guda ɗaya sai ta ce ai ban taɓa ganin wani alkhairi a tattare da kai ba. Sai ta ce ma ra'aitu minka khairan, ma'ana ban taɓa ganin wani alkhairi a tattare da kai ba. To wannan yana daga cikin abubuwan da suke kawo matsaloli. Duk lokacin da mutum ya yi abu ko da dan Allah ne, wannan zai taimaka idan ka gode masa zai ji daɗi a cikin zuciyarsa. Musamman kuma idan ka gode masa, wannan zai taimaka ya zama cewa ka samu lada a wajen Allah, saboda ka aikata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man la yashkuru nasa, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Duk mutumin da baya gode wa mutane to ba zai gode wa Allah ba. Yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen samun mushkiloli a tsakanin ma'aurata shine rashin sanin halayyar juna. Yana da kyau musamman a daren farko, yana da kyau musamman a daren farko miji ya yi ƙoƙari ya tambayi matarsa menene take so, menene ba ta so, menene take so, menene ba ta so. Ita ma mace ta tambayi mijinta me kake so, menene ba ka so. Saboda me? Saboda wani lokacin yana zama a samu matsala ya zama cewa guraren da suka rayu ya zama sun bambanta. Yanzu misali, kamar yanzu a Saudiya, idan da za ki wa mijinki laifi, to yana daga cikin hanyoyin da za ki ba shi haƙuri shine ki je ki ja gemun shi ko ki sumbanci gemun. Amma yanzu a nan fa, a Najeriya fa, idan da mutum zai ja gemun baban shi ko mijin shi sai ya ga cewa wani nau'i ne na raini. Saboda haka lallai yana da kyau a dinga kula da bambanci tsakanin guraren zama. Duk lokacin da guraren da kuka rayu suka bambanta, to yana da kyau lallai musamman a daren farko ki tambayi miji menene yake so, menene baya so. Akwai wani misali wanda nake so na kawo shi wanda yana da mahimmanci, zai ƙara fito mana da wannan abun sosai, na cewa duk lokacin da gurin da kuka rayu ya bambanta, to ɗabi'unku sukan iya bambanta, kuma idan ba ku nemi sanin haka ba a tsakanin juna, wannan zai taimaka muku wajen ya zama kun samu mushkiloli a zamantakewa ku ta aure. Yanzu misali akwai wani abu da aka gano shine yanzu kamar ɗan Indonesia kwata-kwata baya so ka taɓa mai kafaɗar shi. Kamar yanzu kuna tafiya, kamar mu yanzu al'adar mu ta gida, adi jiddin kuna tafiya da abokinka ka ɗora hannunka a kafaɗarsa. Amma 'yan Indonesia ba sa so, amma kuma za ka iya ɗora hannunka a kan duburar shi ba zai damu ba. Wannan al'adar su ce. To mu kuma kaga idan da za ka ɗora hannunka a kan duburan mutum, to mutum zai iya ɗaukaka daga cikin mutanen banza. To don haka lallai yana da kyau a daren farko ki yi ƙoƙari ki tambayi mijinki waɗanne abubuwa yake so, waɗanne abubuwa ne baya so, saboda ku samu jin daɗi a zamantakewar ku ta aure ta yau da kullum.
Yana daga cikin abubuwan da suke kawo matsaloli a tsakanin ma'aurata shine attabayunu thaqafi, ma'ana idan ya zama ilimin da kuke da shi ya bambanta. Idan ka je kana da digiri ka auro mace a firamare, za ta iya maka wasu abubuwan wanda za ka ga cewa ba su dace da stage ɗinka na ilimi wanda kake da shi ba. To amma yaya ya kamata ka yi? Shine sai ka yi ƙoƙari ka dinga nunnuna mata. Don haka duk lokacin da kuka zama cewa kun bambanta a nau'i na ilimi, to wannan zai taimaka sosai wajen ya zama cewa lallai ba ku iya samun zamantakewa yadda kuke tunani yadda ya kamata ba. To amma shi wannan a lokuta da yawa mutum zai iya ƙoƙari wajen ya ga cewa ya yi ƙoƙari ya daidaita hakan tsakaninsa da matarsa wacce yake tare da ita ta hanyar koya mata wasu abubuwa waɗanda za su gyara waɗannan al'amura. Saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a daidai nan gurin. Insha Allahu ta'ala a darasi na gaba za mu ci gaba da bayani akan waɗannan mushkiloli da kuma yadda za a magance su. Sannan kuma bayan nan za mu yi bayani akan mushkilolin kishiyoyi. Kafin wannan lokacin muna godiya ta musamman ga tashar Wisal ta Hausa. Muna fatan waɗanda suke tsayawa akan wannan tasha, Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da su, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu albarka a cikin rayuwarsu. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, da fatan za a kasance tare da mu a darasa na gaba.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.